Ƙurawa juna ido suka yi ganin kallon da suke wa juna, kasan irin kallon nan ne na rashin sanin abin da zuciya take tunawa. Ajiyar zuciya ta sauke. Suka sauke a tare. A hankali Comfort ta ce, "Za mu iya zama abokai?" Tare da miƙa masa hannu. Bin hannun ya da kallo ya kaɗa mata kai. "A Comfort, addini na bai yarda na yi ƙawance da mace ba, sai dai zan zamo yaya a gare ki mai bada kariya ga duk wani abu da zai taso miki. Za ki zamo kamar Zinat a gare ni, kin amince?" Ya faɗa tare da kaɗa mata kai alamar neman amsa. Murmushi ta masa ta ce, "Na gode. Ka bani matsayi kuma mai mahimmanci." Ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Daidai lokacin kuma suka hango mai taxi suka hango ta gabansu. Da sauri Fahad ya masa hon tare da ɗaga hannu. Dawowa mai taxin ya yi baya ya faka motar. Murfin motar da suke ciki Fahad ya buɗe, ya zagayo ɓangaren da Comfort ta zauna, ya buɗe mata murfin motar. Kallonta kawai ya ba tare da ya ce komai ba. Ƙura masa ido ta yi wanda shi ɗin daman ita yake kallo. "Ki fito ku tafi Comfort, kar mu ɓata masa lokaci." Zuro ƙafarta ta yi waje ta fito daga cikin motar, tare suka jera a wajen mai taxi ɗin. Fahad ne ya rankwafa ya faɗa mai taxi inda zai kai Comfort, zaro 1,000 ya bashi daga wallet ɗin shi. Ɗago kan shi yana kallon fuskarta. "Comfort, shiga ku tafi, ina miki fatan zuwa gida lafiya, sai mun haɗu a makaranta." Murmushi ta yi ta ɗaga masa gira, "Thanks yayana." Murmushi ya mayar mata jin ta fara kiran shi da yaya. Shiga taxi ɗin ta yi, tana ɗago masa hannu, shi ma hannu ya ɗaga mata har sai da suka ɓace daga ganinsa. Sauke hannunsa ya zuba duka hannayensa a aljihu. Ya daɗe yana bin hanyar da suka bi da kallo yana tsaye kamar mutum-mutumi. Cikin rashin sanin abin da zuciyarsa take tunawa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da shafa ƙirjinsa da hannunsa na dama, cikin zuciyarsa yana faɗin, "Oh Fahad, me kake tunawa ne? Akan hanya fa kake." Jan kafarsa ya da ƙyar ya bar wajen, motarsa ya shiga ya ɗebe ta ɗari kamar yadda ya saba. Kai tsaye gida ya nufa domin yana son ya roƙi gafarar iyayensa da musu alƙawarin zai zama mutumin kirki wanda za su yi alfahari da shi. Ya ci sa'a ko yawa abbansu yana gida, bai fita wajen aiki da wuri ba. Dama ba kullum yake fita ba domin ya ɗora Abid ne akan harkokin kamfaninsa, shi yasa suke burin Fahad ya zama mutumin kirki don ya tallafa wa yaya Abid. Domin ayyuka sun yi masa yawa, bai cika zama a ƙasar ba ma. Da sallama ya shigo falon cikin tafiya ta nutsuwa, ba ƙaramin mamaki iyayensa suka yi ba domin rabonsu da su ji Fahad ya yi sallama har sun manta. Shigowa gidan kawai yake kamar doki, fuskar su ɗauke da abin mamaki suka amsa sallamar. Ƙarasowa ya kusa da su ya durƙusa ya dafa cinyar Ummi da Abba tare da faɗin, "Ummi, Abba, kuna mamaki ko na shigowa ta da sallama ba kamar lokutan da suka wuce ba ko da nake shigo muku kamar dabba, lokacin da nake rayuwa a cikin duhu babu wani haske a cikin rayuwa, lokacin da nake rayuwa a cikin fushin mahaliccina. Abba, Ummi, ku yi farin ciki domin Allah ya karɓa addu'arku. A jiya na samu haske a cikin rayuwata, na warke daga cutar zuciyar da take damuna. Canji na samu daga wajen wanda ya mallaki zuciyata, wanda yake sarrafa ta ta yadda duk ya so. Na gode muku da jajircewar da kuka yi wajen nema min shirya daga wajen mahalicci. Ba ku yi fushi da ni ba, balle ku min mugun baki." Riƙo hannayensu ya yi, "Abba, Ummi, ku yafe min duk ɓacin ran da na saka ko a ciki don girman Allah. Ku yafe min don wanda ya ƙagi halittar komai da kowa sannan ya shiryar da halitta, na muku alƙawari ba zan sake komawa cikin laifuka ba insha Allah. Fashewa ya da wani irin kuka mai karya zuciyar mai sauraro. Kwanciya ya kan cinyar su ya rungume su duka ya ci gaba da kukansa mai tsuma zuciya. Abba ne ya yi ƙarfin halin ɗago ɗan nashi ya rungume shi ya bubbuga masa baya.
Ya isa kafa dukan godiya da yabo sun tabbata ga Ubangijin da ya kawo haske cikin rayuwarka bayan ya jarabce mu a kanka na wani lokaci domin ya ga me za mu aikata. Mun gode masa da ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Allah ya ƙara maka haske da shiriya a cikin rayuwarka. Ummi kamar rauni irin na mata ne ya kama ta, ita ma kukan take yi sosai, amma da za a taɓa hawayen za a ji su da sanyi saboda kukan farin ciki ne. Jiyowa Abbe da kallonsa kan ta ya ce, ya isa ka Ummi, ke da za ki gode wa Allah, me na kuka kuma? Share hawayenta ta yi tana murmushi, Abba kuka da ka gaya ina yi kukan farin ciki ne domin ganin ranar da Allah ya shirya min ɗana fa, duk da daman na san yana jin addu'ata kuma ina sa ran zai amsa min, shi yasa ban gajiya ba. Na ci gaba da roƙonsa ina kai mai kukana. Alhamdulillah, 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 haka Ummi ta ta faɗa. Dukkaninsu biyun suka ta sa masa albarka. Abba ya ba shi umarnin cire duk kuɗin da zai ishe shi wajen canja kayan mutunci da duk abin da yake buƙata kafin ya tashi ya yi ɓangaren shi. Farin ciki fa ranar kamar an musu albishir da gidan aljanna. Zinat ma ta dawo daga makaranta ta samu labari a wajen Ummi, ba ƙaramin murna ta yi ba. Da gudu ta yi ɗakin sa, ko yunifom ɗin ba ta cire ba, tsabar rawar kai da murna. Tura ƙofar ta yi da sauri ta shiga ɗakin tana faɗin, "Yaya Fahad, Yaya Fahad." Ƙarasa saka singlet ɗinsa ya yi, sannan ya ƙaraso kusa da ita ya cafko kunnenta. Ki haka aka koya miki, za ki shigo min ɗaki ba sallama? Fita maza ki min sallama. Ɗago kai ta yi tana kallon shi da mamaki a ranta kuma cewa take mutumin da ba sallamar yake ba kuma ko an masa ba lallai ya amsa ba. Yau shi ne mai kafa dokar yin sallama? Tsabar rigima irin ta Zinat har idon ta ya fara kawo ruwa. A ɗan tsawace ya ce, yanzu na ce, tare da buga kafa. Ganin ba wasa idan sa gashi yau sai ta ga ya ƙara mata kwarjini, don haka ba musu ta koma ta yi sallama tare da neman izinin shigowa. Amsa mata yayi ya ce ta shigo. Shigowa ta tana ɗan tuttura baki, hannunta ya kamo ya zaunar da ita bakin gadon shi. Ya ce, daga yau kar ki sake shiga ɗakin kowa sai kin yi sallama. Sannan ki nemi izini, idan an miki izini ki shiga, idan kuma ba amsa ba to ba a miki izini ba ki juya, kin ji mai Zinat? Gyaɗa masa kai ta, yawwa autan Ummi, to yanzu faɗa min me ya kawo ki ɗakina? Murmushi ta sai da fararen hakoranta suka bayyana, sannan ta haɗa hannayensu guri ɗaya, Yaya Fahad, murna nake yau da Allah ya kuɓutar min da yayana daga tarkon sheɗan. Allah ya ƙara tsare min kai Yaya Fahad. Amin ya ce tare da sumbatar hannunta na dama. Ɗagowa ya da murmushi a fuskar shi. Ki shirya ki raka ni sayo kaya. Abba ya bani damar cire kuɗi na siyo kaya irin na 'ya'yan mutunci don daga yau zan canza tsarin rayuwata. Ba sauran wannan kayan banza ba kuma sarƙoƙi. Cikin farin ciki take ita ma ta ce, kuma ni ma zan ba da gudunmawata, sai dai mun je kawai za ka ga mai zan saya maka da kuɗina. Ya ce, ka ji yarinya, wai kuɗinki, sana'ar me kike? Ki ce kuɗin da Abba yake baki dai. Turo baki ta ce, ina ji dai, ai kai ma ba sana'ar kake yi ba, kuma ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Jan hancin ta ya ce, ta ce, wayyo yaya za ka cire mu? Wato ke ma kin rama ko? Yarinyar nan kin girma. Dariya suka kwashe da shi ya ce, tashi ki je ki fara shiri, kuma mata idan an bar ku sai ku yi awa 2 kuna kwalliya. Yaya ai macen da ta isa kenan take yin kwalliya, ta ba shi amsa. Tafi can ki ban waje, ke har kin san macen da ta isa ne take kwalliya? Sai da ta kusa fita daga ɗakin ta juyo ta ce, ai ko matar da za ka aura sai na duba ta da kyau don kar ka ɗebo mana jagwal. Tana faɗin haka ta fita da gudu tana dariya, shi ma dariyar ta bashi, ai kuwa ya yi ta sosai. Comfort kan mai taxi har ƙofar gidansu ya kai ta tun daga bakin gate mai gadi ya fara jero mata tambayoyi fuskarsa cike da mamaki tare da lalleka bayanta.
Wata uwar harara ta buga masa tare da masa tsawa, "Ka bani hanya." Hargowanta ne ya janyo hankalin iyayenta da jami'an tsaron da suke falon gidan suna tattauna batun ɓatanta. Daddy ne ya ce, "Me yake faruwa ne a waje? Na ji kamar hayaniya, kamar sautin baby." "Yes Daddy, ni ma haka nake ji," ji mama. Shigowar Comfort ne ya sa su tashi a zabura domin dukkaninsu ba wanda ya bacci jiya. Kuka kan mama ta yi kamar idonta zai fita. Yanzu haka da suke zaune a falon rungume take a cikin Daddy, idonta na fitar da hawaye sai ajiyar zuciya take. Daddy ma kawai ƙarfin hali ya yi ya fita, amma a zuciyarsa ƙaran mama da ta yi kuka yana gama sai ya je an gwada jinin shi saboda shi kaɗai ya san me yake ji. Tsayawa suka yi suna kallon kallo. Comfort kan ƙarewa jami'an tsaron kallo ta yi ɗaya bayan ɗaya, sannan ta juyo da kallonta kan iyayenta. Da gudu mama ta zo ta rungume ta, ta fashe da kukan farin ciki. Ta ce, "No, ki haƙuri mama, ba ga na da ba, ki bar kuka please." Comfort ta faɗa tana shafa bayan mama. Motsawa Daddy ya kusa da su yana rungume su duka, sai ajiyar zuciya yake saukewa. A rayuwarsa ba abin da ya fi so kamar iyalinsa, baya so wani abu ya same su mummuna. Ya ce, "My baby, barka da dawowa. Kafin komai ina son na san su waye suka ɗauke ki, me a tsakaninku, ya aka yi kika kuɓuta daga hannunsu, kin dawo a daidai a lokacin da ya dace? Ki faɗi waɗanda suka kawo miki hari a gaban jami'an tsaro da hukumarmu, ko su waye, na yi alƙawarin sai na sa an kama su, wannan alƙawarin mahaifinki ne. Sai da Comfort ta sumbaci mahaifinta a gefen kumatunsa sannan ta ce, "Daddy, a wannan case ɗin ba ka da damar kama kowa, don haka ka ƙyale case ɗin nan ya tafi." Da mamaki yake kallonta ya ce, "Saboda me?" Cikin tabbatarwa ta ce, "Na san ba za ka yi nasara ba." Da sauri mama ta katse shi ta ce, "Saboda me?" Comfort ta ce, "Saboda laifina ne." Ɗaya daga cikin jami'an tsaron ne ya taso ya matso kusa da Comfort ya ce, "Comfort, kake ƙoƙarin ki ɓoye komai, kawai ki gaya mana matsalar a taƙaice." ‘Yar masifa kam shi ma bata bar shi ba, sai da ta taƙarƙare ta banko masa wata uwar harara cikin zara ido ta ce, "Kaga, ya kamata ka ci da case ɗinka, ka gane?" Cikin tsawa Daddy ya kira ta da Comfort. Ta ce, "No Daddy, na ce ba na buƙatar taimako, kawai ku rabu da ni." Juyawa ta yi za ta shiga ɓangaren ta tana faɗin, "Ku ƙyale ni na huta. Zan samu damar amsa muku tambayar ku." Shiga ɗakinta ta yi ta banko ƙofar. Mama da Daddy suka kalli juna cikin rashin fahimta. Daddy ya ce, "Me? Za ta samu lokacinmu? Haba. Ni kam na ce ai arnanci ne, dole. Ba ku da addini, dole za ku ga fiye da haka." Mama ce ta dafa ƙirjinsa tana kaɗa masa kai alamun rarrashi, "Kar ka damu, ka ƙyale ta kamar yadda ta faɗa." Yadda kai alamar yadda da maganar matarsa, ya juyo ya kalli jami'an tsaron ya sallame su tare da yi musu godiya. Bayan da iyayen Comfort ba su yi ba don su ji me haɗinta da mutanen da suka ɗauke ta, amma fiyar Comfort ta ƙi faɗa musu komai da suka dame ta da tambaya, kukan shagwaɓa ta saka musu, haka suka gaji suka rabu da ita. Amma Daddy ya ce ba za ta sake zuwa ko ina ita kaɗai ba, dole zai nema mata direba daga cikin jami'an tsaro don ba ta kariya. A cewarsa ba zai yi sake ya illata masa ‘yarsa ɗaya tilo ba, gara ya rasa komai da ya rasa farin cikinsa. Washe gari da sassafe ta shirya domin tafiya makaranta. Ba ta san me yasa ba, yau ko makarantar ta tuno sai ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Har sai da iyayenta suka fahimci haka. Ganin haka Daddy ya ce dole ta shirya ya kai ta da kanshi kafin zuwa wani satin ta fara fita da sabon direba. Kamar yadda ya ce haka kuwa aka yi, da kanshi ya kai ta cikin makarantar. Kasancewar an sanar da ɓatan Comfort a media, ya sa duk ɗaliban da take mu'amala da su suka shiga damuwa, wasu har da kuka. Don haka tana fitowa daga motar da students suka kewaye ta.
Mata 'yan uwanta har da ɗaga ta, kowacce ta zo nuna farin cikinta sai dai kawai ta rungume ta. Maza kuwa hannu suka dinga bata suna masu nuna farin cikin su na dawowarta. Ana cikin haka sai ga motar Fahad. Ganin dandazon ɗalibai a wajen ya sa shi yin wani mahaukacin hon. Kowa da ya juyo don yin masifa yana ganin motar Fahad sai ya zuge ƙafafuwansa gefe.